Bebin uwarki?
Me haka?
Wayannan ƙawayenki ne? Na ce kar ma su faɗa miki zan haɗa miki birthday, kawai sai dai ki ga kowa da kowa.
Ni zan fita.
Kamar ƙarfe nawa za ka dawo?
Kamar irin ƙarfe 10 ɗin nan.
Gaskiya ya nisa.
Hauka ne a kaina, ina da tsaleliya kamar ki a cikin gidana.
Wannan ba girman ki ba ne, zaki rinka zakin baiwa Allah.
Oke, kana ɓata bebin kare ko?
Rayuwa da sartsi, rikici cikin ruɗewar zamani, sabuwar hanyar kwaɗaitar gurɓacewar rayuwarsu. Zallar fahimtar shirin yana fita ta cikin akwatin ɗin talabijin ɗinku kamar haka haka.
Wannan kin ga dai ai za mu kwana biyu dai muna shan jami'a ko?
Ilu, yaushe aka yi albashi ne?
Kuma wace iri tambaya ce, Talatu?
Na ga jiya aka yi albashi, ina ka kai kuɗin naka?
Ba ga sun kuma na kaso mana ba.
Idan kin haɗa ki cinye gaba.
Ko ƴan tsaki ka aje a wata ka kawo musu wannan, ai ka san ba zai isa ba.
Ko kuma ki jira sai na farka sannan in ci.
Ke ni fa da masifa ki ma wai zan ci ko da me?
Rayuwa da sartsi.
Za su mai mimi. Mimi da mimi ta ɗan tana ran mana. Na ka kotu ki ƙara kyau kike kin fada kyau.
Alhaji Alhaji.
Ita soyayya babu ruwanta da talauci ko arziki. Mijina fa yana ƙoƙari.
Ai gaskiya ta faɗa miki, dubi yadda kike zaune.
Ba na son mu samu matsala da ke kamar yadda muka samu da Asali.
Shanshanin kwaɗayin kwaɗaitar Jamila ya kai daga ingiza mijin nata. Ta dasa tallan hoton mijin nata, ta yi wa sarki da shi, wata ta yi wuf da shi. Shiryawa shirin Aminu Unguwar Gini, sahalewa da fitar ba da umarnin shirin Aminu Muhammad Sabo. Ku kalle shi